لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, masu kallon mu a ko'ina da ba sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna tare da wannan babban tasha mai tarin albarka, Alwisal, wadda maudu'in tattaunawar mu a wannan zama shine alwala wal bara, wato so da taimakawa da tsayuwa tare domin Allah, sa'annan ƙi shi ma ya zamanto da kyama da ƙiyayya da nisanta, shi ma ya zamanto domin Allah tabaraka wa ta'ala. To idan an tuna da kyau, a wancan gaba da muka tattauna mun ambaci waɗansu wato ainihin al'adu wadda ba namu ba, wadda muka ƙoƙarin mu ɗauko domin mu burge. To wannan ba daidai ne ba. Amma babu laifi idan wanda ba musulmi ba yana wani abu mai kyau wadda kai baka san shi ba, dan kayi shi ba laifi ne ba. Amma matuƙar suna wasu abubuwa wadda yake ba daidai ba ne saɓanin namu, ka ɗauko shi, to mafi karanci ka yi laifi. In kuma ka zurfafa ka haɗa abin da zuciya cewa wancan ne ya fi a'ala, ko ka rena namu, ko kai isti zai da namu, to wannan yana iya rusa ma aƙidanka, wadda shi ne ya shafi maudu'in da muke tattaunawa na alwala wal bara. Abu ne wadda ya shafi aƙida da yawa ba a kulawa da shi. Ga misali, idan musulmi yana jan wandonsa a ƙasa amma ya yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu ya hana, to wannan ya yi kaba'iri, ana fata Allah ya gafarta mashi. Amma idan ya kama dariya ga wadda kuma su suke bin manzo sallallahu, to wannan yana iya rusa musuluncinsa. Wannan shine shafi maudu'in da muke bayani, domin sai ka ga abin kamar iri ɗaya ne, amma akwai bambanci a aƙida, akwai bambanci a aƙida, a manufa. To shi sa wannan maudu'in yake da muhimmancin musulmai su kula, ko a irin wato zaure irin wannan mai albarka da aka samu, ko a karantarwar malamai a wasu wurare, ko a littattafai wanda aka rubuta akan walawal bara, ko wani bayani da ake akan sai yana da muhimmanci mutum ya saurara, domin abu ne kaɗan yana iya rusa mutum addininsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ɗaukaka duniya da lahira, ya sa mu cika da kyau da imani. Yau har yanzu za mu ɗora ne akan wasu irin al'adu nasu wanda ya so mu shigo mana, har ma waɗansu mu sun ɗauke shi suna amfani da shi. Shine daga ciki ƙabilanci. Musulmi ba a san su da ƙabilanci ba. Shi duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa ne, dan uwansa ne. Har ɗan uwantakan wanda ya faɗi wannan kalma ta fi ɗan uwantaka na jini wanda ya faɗi wannan kalmar ba. Mu a musulunci babu ciyawa ne a ai bazarbe ne, a bayarbe ne, a bahaushe ne, a bafulatani ne, ko zabarmawa ne, ko kaza ne. A musulmi ne ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dan uwanka ne, kuma yanwantaka na gaskiya, kuma wanda ke da haƙoƙi a kanka bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan ƙaumiyat, wato wannan ƙabilancin da yake ta ƙarfi har abin yana cutarwa wasu ƙasashe da wasu gidaje da wasu unguwanni da wasu garuruwa, to ba al'adarmu ba ce, ba al'adar mai faɗin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanmu abu ɗaya muke musulmai. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mun halicce ku ne Maza, mata. Muka sanya ku ƙabilu daban-daban, garuruwa daban-daban, ƙasashe daban-daban. Wasu da ka gan su ka san ƙasar garinsu yadda Allah ya yi. Da ka ga wayannan ka gane wayannan 'yan ƙasa kaza ne. Allah ta'ala ya yi haka ne ba don ya fifita wani kan wani ba, ya yi haka ne don mu san juna. Wani yana ganin ɗan Najeriya zai ce ɗan Najeriya, wani yana ganin ɗan Ghana zai ce wani ɗan Ghana, wani yana ganin ɗan Indonesia, yana ganin Afghanistan, kai hata Afghanistan da Pakistan idan ya gan su zai ce wannan ɗan India ne, wannan ɗan Pakistan ne, wannan ɗan Afghanistan ne. Haka ma mu a nan Afirka, wani da ya ga ɗan Benin zai ce wani ɗan Benin ne, da ya ga ɗan Senegal zai ce ɗan Senegal, da ya ga ɗan Mali zai ce wannan ɗan Mali ne, da ya ga ɗan Togo zai gane. Lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi wani a cikin ku shine mai tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna ɗaya daga cikin waɗanda suke jin tsoron Allah. Domin yawan jin tsoron Allahnka, yawan darajanka a wajen Allah, yawan fifiko da ka samu akan sauran jama'a. Ai shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa daraja, saboda tsoron Allah sa yafi na kowa. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fi kowa a wannan al'umma, saboda irin darajansu da irin aiki da suka yi da irin kyamata da suka nuna wa kabilanci da irin wato ainihin gwagwarmaya da suka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ba su matsayi babba, ko da baka so ko da kaki, ko da ka samu wasu jahilai ba su fahimta ba. Wannan shine hakikanin al'amari, su waɗannan daban suke, da yake nassosi ma sun nuna an gafarta musu. Innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd. Suna jibantan juna, suna son juna, wadda suka yi hijira suka bar dukiyoyi, suka bar 'ya'ya, suka bar iyalai, da wadda suka tarbe su, shashin su suna son shashi, ba bambanci. Da mutanen Makka da mutanen Madina sun zama abu guda. Hasali ma ai mutanen Makka 'yan uwansu ai koransu suka yi, kuma hasali wa'ancan na Madina ba 'yan uwansu ne na jini ba, tarbansu suka yi. Kai ba ganin wannan? Saboda wa'annan suna da daraja babba, ba maganan cewa kabilanci. Da Salman al-Farisi mutumin Iran, da Suhaibin Romi mutumin Rome, da Bilal al-Habashi mutumin Habasha Afirka, ga baki ɗaya Annabi Muhammad sallallahu ya haɗa su waje guda, sun zama al'umma guda. Inna hadhi ummatukum ummatan wahida, al'umma ce guda. Haka ya kamata ya kasance da musulmin Nijar, da na Togo, da na Ghana, da na Uganda, da na America, da na Birtaniya, da na Afghanistan, da na Chechnya, duka abu ɗaya ne. Domin me? Dukkanin mun ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu. Saboda haka a ƙasashenmu inda muke da musulmai, ya kamata mu so juna so na musamman, ba tare da kula da kowane ɗan ƙabilan kaza ne ko wani ɗan ƙabilan kaza ne ba. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, yana cewa domin ya nuna mana babu bambanci, ya ce la fadla li arabiyyin ala ajami, ba wani falala akan wani balarabe akan wani wato ba ajame, shine wanda ke ba balarabe ba, ba falala. Dan shi yana balarabe, kana balarabe, kana musulmi, wanda ba balarabe ba yana musulmi, to ba wata falala, babu ita. Sa'an nan ya kuma cewa wala li ajamiyin ala arabi, domin kada shi kuma ba ajami wanda ba balarabe bai ji shi wata ya ce a shi ma bai fi balarabe ba, babu wanda ya fi wani. Wala li aswadin ala abyadin, baki ma bai fi fari ba. Domin za ka samu wasu baƙaƙe sai su kama kawunan su, ai an rabu da su, an rabu da su, suna kyaman mu, wa ya saka baka fi shi ba kai ma. Wala li abyadin ala aswadin, shi ma fari za ka samu wani lokaci suna kama junansu, su riƙe junansu, su ce ai kaza kaza, to baka fi baki ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi wannan bayani. Al'adan su ce can wanda ba musulmai ba, sai ka samu saboda duniya sai a haɗu, sai a yi gangami, sai a yaƙi wanda yake baya ciki. A Mu duk musulmi da ko'ina ya fito a duniya naka ne. Ga wani abin da ke faruwa yawanci ga wanda suka je aikin haji, ko daga Ghana ko daga Nijar ko daga Uganda ko daga wata ƙasa suka zo, sai su ce ai baƙaƙen nan saboda ƙyamanmu ba sa ma yarda mu haɗa sahu da su. Wannan magana ta shahara wurare da dama ana yin ta. To bari in ga maka wannan. Wannan rashin fahimtar addini ne, ba maganan kyama ce ba. Ko ya su ya su idan ka kula sahunsu, mafi yawancinsu ba su iya sahu ba. Ya su ya su kai da uba da ɗa idan suka zo masallaci kowa sai ɗabi filinsa. To ya za ka yi da wannan? Sura kar ka je kana ta yaɗa abubuwa, kana ta fankama shi, kana ta ai mu ba wani maganan ku. Shi daman aslan wannan wanda ya haka ba wai kyamanka ba ne, a shi daman ma bai iya sahun ba. A tsakaninsu ma ba haka. Mu ma baƙaƙe a tsakaninmu wanda ban san addini ba su ba haka za su yi. Wannan shine gaskiyar magana. Annabi sallallahu ya hana ko a lafazin baki ka dinga rarrabewa, ka dinga tsamewa, ka dinga fitar da waɗansu kana saka waɗansu, wannan ba daidai ba ne. A to akwai larabawan da idan ka zo ka ma matsa da kafanka sai su matso da kafan su, su kuma yaya su ba mutane ba ne? To saboda haka kar mu dinga idan wani abu ya faru da waɗansu ɗan ƙabilu sai mu musu wato ainihin jumla, wasu ƙirge na goro ga baki ɗayansu. A sai mu ce an yi kaza ba daidai ba ne, sai ka tsaya a nan. Ba a so abin ya kai ga kyamar juna da tsanan juna. Wani ma bai taɓa zuwa hajji ba, ka je ka kai mai labari ya zo ya tsani wato wanda bai balarabe, wa ya saka? Wa ya saka? Al'umma ce guda, al'umma ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah, wadda qur'anin mu guda, alƙiblan mu guda, sallan mu guda, azumin mu guda, zakkan mu ma guda, kai hajjin nan ma shi ke tabbatar da mu cewa abu ne guda, duk duniya ma suna gani. Annabi sassan ya ce kar ka yadda ka raba. Sai da ƙarshe ke cewa illa bi taqwa, wadda ya fi wani ajan Allah ta'ala, kamar da wancan ayan ta bayani, sai da takawan Allah, shine jin tsoron Allah da bin dokokin Allah. Kullukum li Adam, dukkaninku daga Adam kuke, annabi Adam alaihi salatu wasalam. Wa Adam min turab, shi kuma annabi Adam da ƙasa Allah ta'ala ya halicce shi. Saboda ƴan uwa masu girma, wannan al'ada ta tsanan juna, ta kyaman juna saboda ƙabila ko saboda ƙasa ko saboda wuri da ka fito ba daidai ba ne addinin musulunci. Al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mumini da mumini tamkar kaman gini guda ne, shashi yana taimaka ma shashi, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu abu guda ne. Wannan kira ta araba saboda kabila ko ƙasa ko gari ko wani abu al'ada ce tasu, al'ada ce tasu. Mu a musulunci abu guda muke, bayan Allah muke ga baki ɗayanmu, babu wanda ya fi wani, babu kuma kyaman wani. Mu nan da nan sai ka samu abu nasu ba namu ba, ga namu nan mun bashi mun tsallake mun kamo nasu. Ba ka gani yanzu saboda a ƙaru a yawa a taru a waje ɗaya, Amerika take da ƙasa mafi girma ta tara jama'a, ta tara ƙasashe. Mu ba mu aka karantar da wannan ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana. Kun zama yan uwa. Allah ya ce ku haɗe ga baki ɗayan ku, ku riƙi igiyan Allah ta'ala, kar ku rarraba, ku zama ƙarfi, ku haɗu, ku dunkule, ku ambaci ni'imomin Allah ta'ala a kanku. Da kuna makiya, kuna ƙin junanku, ba kwa son juna. Wannan kabilan ba ta son wannan kabila, wannan garin baya son wannan garin, wannan anguwan ba sa son wannan anguwan, wannan gidan ba sa son wannan gidan, wannan baya son wannan. Allah ta'ala ya ce a tsaya a haɗu a zama abu guda. Ku ambaci niman Allah da ya haɗe mu. Da muna makiya, muna ƙin junanmu, amma yanzu a ce da kabila wani da kabila wani, hatta auratayya ya kamata a ce ana yi. Ai auratayya daga kabilan Zabarma ya auri Bafulatana, Babarbariya Ta auri Bayarbe, Ibo ya auri Bahaushe. Haka nan dukkan ƙasashe, ƙabilun da suke cikin wannan ƙasashen, a dinga auratayya, ana haɗuwa, ana dunkulewa, ana zamantowa abu guda. Da akwai kyama, da akwai ƙiyayya, da akwai bazan biya ni sallah ba dabo da kabilansu, duk wannan babu shi, bai kamata ba. Babu wata falala akan wani, kowa bawan Allah ne. To su yanzu suna ƙoƙarin duk dunkulewa don su yi ƙarfi. Mu da aka ce mu dunkule mai ƙarfi, sai muna ta raba ƙarfin mu. Duk inda musulmai suke a ƙasa suka haɗe, to sai sun yi tasiri daban-daban, sai sun yi tasiri da tattalin arzikin wannan ƙasan, sai sun yi tasiri wajen siyasan wannan ƙasan, sai sun yi tasiri wajen wato ainihin kawo ci gaba a wannan ƙasan, sai sun yi tasiri wajen sanin cewa musulunci addini ne wanda yake a miƙe, ba karkata, ba ƙarya, ba cin rashawa, ba cin hanci, ba zalunci. Sai an gane su. Amma idan aka koma ƙabilanci, to za a sha wahala tun a nan, gobe kiyama kuma za a yi nadama. Allah ta'ala ce da kuna ƙin junanku, kuna kyaman junanku, sai Allah ta'ala ya haɗa zukatanku, sai ku zamanto ƴan uwa, ikhwana, ƴan uwa, ƴan uwa musulmai. Mu riƙi ɗan uwan musulmi, ƴar uwar musulma a ko'ina a ban ƙasa ɗan uwan mu ne. Wannan shine karantarwan wala walbara na so da ƙi. Ɗan uwanka ne, baka da zaɓi, ya riga ya zama ɗan uwanka tun lokacin da ya faɗi wannan kalma ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ya zama ɗan uwanka. Ko ka san shi ko baka san shi ba, ɗan uwanka ne. To sahabbai sun yi wannan, ya kamata mu ma mu dawo da wannan karantarwar na san junanmu. To ga abubuwa da ya kamata mu tsare na haƙoƙa wanda zai sa danƙon zumuncin ya zanto ya ƙaru. Haƙƙul muslim alal muslim sittin, haƙoƙin musulmi akan musulmi guda shida. Idza laqituhu fasallim alayhi, idan ka haɗu da shi kai mai sallama. Yanzu ba a yi. Idan ka ga wani ya ma wani sallama, galibi to ɗan garin su ne, ko sun san juna, ko wani abu ya haɗa su, sa'an nan suka haɗu a wani waje, salamu alaikum. Yanzu idan kai sallama ma yanzu wa wani, sai ta kallon ka, ina har ma in baka sa bai ce wani ina muka san juna ne. Kaga an bar wannan sunna wanda in ka faɗa ya ansa, sai Allah ta'ala ya sa danƙon zumunci, sai Allah ta'ala ya ba ku ladan wannan abin da ku faɗa. Sahabbai haka suke. Assalam, wannan addu'a ce babba mai girma. Assalamu alaikum wa alaikum, ko ba komai an rubuta maka lada 10, da dinari 10 ko riyal 10 ko naira 10 ko sefa 10 ko CD 10 ko dala 10 ake ba wa mutane in sun ce assalamu alaikum. Da wani ya bar kasu abin da yake ya koma assalamu alaikum, assalamu alaikum, ana bashi don ya zamanto mai kuɗi. To ga abin da ya fi wannan ba ma yi. Abu mai sauƙi, ba nauyi aka ɗora ma ba, ba kuɗi ka kashe ba, ba wahala ka sha ba. Kawai ka ga ɗan uwanka ka faranta mishi, kai mai murmushi a fuskansa, assalamu alaikum. In ta kai ga a gaisa a shafa, shi ma darajar ne da falala. Da yawa yanzu ba a yi, da yawa ba a yi. Ko dai yan ka samu mutum ya ce ma barka, ko kuma a'a kai sallaman ya ki ansawa, bai san da ya san ka ba. Sa'annan cikin haƙoƙa da yake kanka nashi shine idan ya rashin lafiya ka ziyarce shi, ka je ka jajanta mashi. Dan uwanka ne musulmi, yana ƙara danƙon soyayya da zumunci. Ta yi ma makwabcinka ne, ta yi kuna aiki tare a ofis, ta yi kuna kasuwanci tare, ta yi kun haɗa gona, ta yi kun haɗa wani abu, ka ji bayi da lafiya, ka je ka ziyarce shi. Daga ciki idan ya nemi wato shawaranka ko nasiha, ka kai mai nasiha, kai mai nasiha, ka gaya mai gaskiya, ka gaya mashi gaskiya. Idan ya yi atishawa ya gode ma Allah, ka yi mai addu'a, ya ce alhamdulillah, ka ce rahmukallah, duk kun samu lada, kun sake samun danƙon zumunci wanda shi ma yanzu ya karanta. Yanzu ka samu musulmi saboda koyi da wancan da barin alwala da kuma komawa bara, idan su suka yi sai ka ji mutum ya ce excuse me, ya fesa ka da yau. To kai ba excuse me aka ce ka ce ba, hamdala aka ce kai. Shi ma wanda ya ji ka akwai abin da zai gaya maka.
Shi ma duk wannan galibi sai ka samu illa qalilan. Duk waɗannan abubuwan suna ƙara kusantar da mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da daraja da lada da ɗaukaka da bin Annabi Muhammad sallallahu da muke yi, wanda yake haɗe mu. Yadda kamar sallah idan mun yana haɗe mu, idan mun yi azumi yana haɗa mu, idan mun yi zakka wannan ya ba mu wanda bayar shi yana haɗa mu, idan muka zo aikin hajji za mu ga junan mu duka kuma mu haɗu a waje guda, Arafa waje guda, Muzdalifa mu je waje guda, mu yi ɗawafi, mu yi sa'ayi. Duk abubuwa ne wanda suke nuna cewa al'ummar nan al'umma ce guda, al'umma ce ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Haka nan idan ya rasu, Allah ya mai cikawa, kana da hali ka je ka halarci wato ainihin jana'izansa. Duk wa'annan haƙoƙa ne wadda ke na musulmi akan musulmi, wadda ke jawo wannan abin da ake ce alwala, so da jibanta da taimakekeniya, duk yana ciki. Domin ba magana ce ta baki ba, magana ce ta yadda da zuci da kuma aiki, yadda sa'an da ɗabbakawa aikace. To wani ma bai ma sani ɗin ba, bai ma san an yi shawon ga abin da za a faɗa ba, bai ma san ya kamata ya je ya yi jana'izan ɗan uwansa ba, bai san cewa in ya nemi nasihan sai ya je ya gaya mai gaskiya ba, bai san cewa an sun haɗe mai sallama ba. Shi dai gashi nan dai yana ta tafiya. To shi sa ƴan uwa masu girma, ya kamata mu tsare mu kula da wannan shashi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah za mu tafi hutun rabin lokaci, sai idan mun dawo Allah ya so za mu ɗora daidai da mu kwana. Allah ta'ala ya sa mu dace.